Labarin Bala malalacin yaro. Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A wani ɗan ƙaramin ƙauye mai suna Tsafta, akwai wani mutum mai suna Bala. An san mutanen garin da himma, suna aiki tuƙuru, suna kiwon dabbobinsu, kuma suna taimakon juna a koyaushe. Amma Bala ya bambanta, ya kasance malalaci. Yayin da kowa ya shagaltu wajen aiki, Bala sai ka tsinto shi a can ƙarƙashin bishiyar kwakwa, baya yin aikin komai. Abokan Bala da maƙota wata rana sukan ce masa, "Bala, kana buƙatar aiki tuƙuru kamar kowa. In ba haka ba, ba za ka samu abin da za ka ci ba in lokacin girbi ya zo." Bala sai ya kalle su ya yi murmushi, ya ce, "Me zai sa na aiki? Rana tana zafi sosai, kuma aikin yana da gajiya. Zan san hanyar da zan bi da ba zan samu matsala ba." Bala dai ya ƙudurce cewar ba zai taɓa yin aiki ba domin ya dogara ga wasu waɗanda suke taimaka masa. Idan yana jin yunwa, yakan ziyarci maƙociyarsa Amina, ya ce, "Amina, ban ci abinci ba a cikin ranar nan, don Allah za ki iya bani abinci?" Amina da yake mai kirki ce, sai ta bashi abincin da za ya ci. Idan yana buƙatar sabbin tufafi, sai ya garzaya gurin abokinsa Sani. "Sani, tufafina ya yage, kuma ba ni da kuɗin siyan sabbi, za ka iya taimaka min da tufafi?" Sani akwai shi da tausayin Bala, sai ya bashi sabbin tufafi. Ko kuma idan lokacin da biyan bashi ya yi, ko kuma ya siya wani abu, Bala yakan nemi taimakon kawunsa Malam Musa. Malam Musa da yake mutumin kirki ne, yakan ba shi rance, yana tunanin wataƙila wannan karan Bala zai koyi aiki domin ya biya ni. Amma Bala kwata-kwata bai daddara ba da rayuwar kasala. Bala dai ya dogara ga wasu tsirarin mutane. Bayan wucewar wani lokaci, mutanen gari suka fara gajiya da lalacin Bala. Kullum suna aiki tuƙuru, amma Bala ya zauna baya aikata komai. Suna yin zance a tsakaninsu, suka ce, ta ya za su ci gaba da taimakawa Bala, tunda ya kasance bai da taimakon kansa? Wata rana sarkin garin ya kira taro, duk mutanen garin sun taru har da Bala. Sarki ya tashi ya magana, ya ce, "Mu mutane ne masu taimako, kuma muna kula da juna, amma ba daidai ba ne wasu su yi aiki tuƙuru. Daga yanzu kowa ya yi aikin abinci da kuma gurin kwana. Idan har wani bai ba, to ba za a samu taimako ba." Bala ya yi matuƙar gigicewa domin bai taɓa aiki tuƙuru na yini ɗaya a rana ɗaya ba. Kuma yanzu gashi an ce kowa ya yi aiki tuƙuru kamar kowa. Bala dai ya yi imanin cewa zai iya samun wata hanyar wacce zai samu abinci ba tare da ya yi aiki ba. Washegari Bala ya nemi abinci, bai samu ba. Ya je neman taimako wajen Amina wacce ya saba. Amina a wannan karan ta ce Bala ya yi haƙuri. Amina ta ce wa Bala, "Na yi aiki tuƙuru kafin na samu wannan abinci. Idan kana son abinci, to ya zama lallai ka yi aiki tuƙuru kamar kowa." Bala ya tashi daga nan ya garzaya wajen abokinsa Sani, kamar shi ma yanda ya saba zuwa neman taimako, ya nemi taimakon tufafi. Bala ya ce, "Ba zan ƙara taimaka maka ba, ina buƙatar in kula da iyalina. Ya kamata ka yi ƙoƙarin samun aiki domin biyan buƙatarka." Da ƙarshe Bala ya tafi wajen kawunsa Malam Musa. Malam Musa ya girgiza kai, ya ce, "Bala, na taimaka maka da yawa amma baka biya ni ba. Lokaci ya yi da za ka iya tsayawa da ƙafarka, ya kamata ka yi aiki kamar kowa." Ya yi takaici sosai. A karin farko ya gane cewa kasala ce ta sa ya rasa goyon bayan abokanansa da ‘yan uwansa. Amma maimakon ya yanke shawarar yin aiki, sai Bala ya yi tunanin akwai hanya mafi sauƙi wacce zai iya bi. Dole akwai wata hanya, zan yi tunanin wani abun. Kuma yayin da kwanaki ke tafiya, yanayin ƙauyen Tsafta ya canza.
Wata babbar guguwa ta zo da ruwan sama mai mugun ƙarfi ta lalata dukkanin wani amfanin gona da yake garin. Mutanen ƙauyen sun karaya, amma duk da haka suka dinga taimakon ‘yan uwansu don gina gidajensu da kuma gyara amfanin gonar da zai iya gyaruwa. Amma Bala malalaci har yanzu bai yi komai ba, ya yi tunanin mutanen ƙauyen za su iya taimakon shi a ƙarshe, kamar yadda suka saba, amma a wannan karan sun shagaltu da nasu matsalar. Ba jimawa abincin Bala ya ƙare, tufafinsa ya lalace, gidansa ya fara rushewa. Bala ya ji yunwa sosai, amma ba wanda ya iya ba shi abinci, ba shi da kuɗin da zai siya, kuma babu wanda zai iya ba shi. Wata rana Bala ya zauna a gindin ƙarƙashin bishiyar kwakwa, ya yi kwanaki bai ci abinci ba, kuma ya gaji da tunanin abin da zai yi. Nan take wani dattijo mai suna Ɗanladi, wanda aka san shi da hikima, ya wuce. Ɗanladi ya kalli Bala ya ce, "Me yasa ka zauna a nan ba ka yi aikin komai ba? Ba ka ganin kasala ce ta saka a cikin wannan matsalar? Idan ba ka yi aiki ba, ba za ka samu komai ba, kuma babu wanda zai taimaka maka." Bala ya ji kunya ya amsa, ya ce, "Ban san aiki ba Ɗanladi, ban san abin da zan yi ba. Me zan yi?" Ɗanladi ya yi murmushi ya ce, "Ba a makara don kogi, ka tafi gona ka nemi manoma su koya maka, kaɗan kaɗan za ka koya, kuma dandanan za ka iya kula da kanka." Bala ya yi tunani a kan maganar Ɗanladi, ya gane cewa bai da wani zaɓi idan bai je ya yi wannan aiki ba. Washegari Bala ya tafi gona, ya je ya samu wani manomi mai suna Malam Bawa, yana shuka dawa. Bala ya ce, "Don Allah Malam Bawa, ina son na yi aiki, zan taimake ka a gonarka idan har ka koya min aiki." Malam Bawa ya yi mamaki, yana tunanin anya Bala da gaske yake? Malam Bawa ya ɗago kai ya ce, "Lafiya Bala, zan koya maka yadda ake shuka dawa, amma dole ka yi aiki tuƙuru." Bala ya jinjina kai, a karin farko ya fara aiki tuƙuru. Ba abu mai sauƙi ba ne, bayan Bala ya ji ciwo, hannuwansa duk sun yi zafi saboda tonon ƙasa. Amma Malam Bawa ya haƙura, a hankali Bala ya fara koyo. Daga ƙarshe Malam Bawa ya baiwa Bala dawa ya kai gida. Bala ya gaji, amma yana alfahari da kansa. Ya yi aikin abinci, kuma abincin ya yi ɗanɗano fiye da kowane abinci da yake ci. Yayin da kwanaki suka koma watanni, sannan ya ci gaba da aikin gona, sannan ya taimaki Malam Bawa, ya taimaki mutane da dama. Haka ya koyi sababbin dabara domin samun abinci. Amma mutanen garin sun lura da canjin da Bala ya samu, suka sake amincewa da shi. Wata rana sarkin ƙauyen ya kirawo taro, kowa ya zo, ya ce, "Na ga canji a tattare da Bala, ya koyi aiki tuƙuru kuma ya zamo jigo a cikin al'umma. Wannan darasi ne a gare mu, yin aiki tuƙuru yana kawo canji ga lada, kasala kuwa tana kawo asara." Mutanen garin suka yi shewa suka tafa. Bala wanda ya tsaya tsayin daka yana alfahari da aikinsa. Ya koyi aiki da mahimmanci kuma yana yin aiki tuƙuru, kuma bai taɓa tunanin ya koma lalacinsa na baya ba. Yana aiki tuƙuru, Bala ba da jimawa ba ya samu arziki, ya gyara gidansa da siyan kaya, har ma ya kafa tasa ƙaramar gona inda yake noma doya, masara da kuma wake. Lokacin girbi ya yi, Bala ya sami isasshen abinci, inda yake magana cewa yin aiki tuƙuru ne kawai za ka iya samun cikakken abinci kuma da taimakawa juna. Shekaru sun shuɗe, gonar Bala ta yi girma, ya zama ɗaya daga cikin manoman da suka yi nasara a wannan ƙauye. Sauran mutane da yawa sun zo neman shawara gurinsa a wannan ƙauyen, kuma yakan ce a shirye yake da ya ba da gudunmawar taimaka musu. Yakan tunawa ga irin taimakon da wasu suka yi masa, kuma yana tunanin zamanin da shi ma ya ci kasala domin dogara da wasu. Ya gane irin wautarsa, yanzu ya gane cewar rayuwa ta fi kyau idan kuka yi aiki tuƙuru. Don haka Bala yanzu yana rayuwar shi cikin jin daɗi da walwala har da annushuwa, domin Bala yana aiki tuƙuru domin biyan buƙatarsa Da kuma taimakawa al'umma. Darasin da muka koya a cikin wannan tatsuniya shi ne yin aiki tuƙuru yana ƙara daraja, kima gami da lada. Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya, za ku iya jin tatsuniyoyi masu ban sha'awa a tasharmu ta Tatsuniyar Hausa AI. Kada ku manta da subscribe gami da danna mana alamar ƙararrawa.